بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kamar yadda muka saba haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka insha Allah don karanta littafi na Rijal wa Nisa Haular Rasul sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ambata sati da ya gabata cewa da ikon Allah za mu yi aiki da wannan dama a yau mu yi tunatarwa kan ɗaya daga cikin mawdu'ai da suka shafi ashiratus sa'a. Na yi ta iya ƙoƙari na ga inda hali mun haɗa mawdu'i biyu waje ɗaya mun yi magana a cikin wannan yammaci mai albarka, sai dai zai yi wahalan gaske saboda gara a yi magana kan abu ɗaya masa adalci ya fi dacewa. Muna masu roƙon Allah ya mana jagoranci. Mawdu'in da na zaɓa don gabatar da nasiha a daidai wannan lokaci daga cikin ashiratu sa'a, wannan barnamaj da ikon Allah yana magana kan Ya'ajuju wa Ma'ajuju. Wato me kenan? Menene sunansu da turanci? The Gog and Magog. Bilhakika na zaɓi wannan mawdu'i daga cikin ashiratu sa'a ganin a wannan lokaci ya fi dacewa mu yi magana a kansa. Idan Allah ya ba mu dama a gaba sai mu yi magana akan almahadi, Mahdi mai dogon zamani. Muna masu roƙon Allah ya sanya abin da za mu faɗa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya sa mu wanye lafiya. Muna masu addu'a da cewa Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Magana akan Ramadana, ina ba da shawarin mai bukatan tunatarwa akai ya nemi wani muhadara da aka gabatar mai suna Hattara da Ramadan, ina ga kowa zai iya tunawa. Wannan da ikon Allah ta wadatar, ba sai mun ƙara wani magana ba a wannan gaba. In akwai bukatan wani abu a cikin karatun Ramadan na tafsiri, ma roƙon Allah ya ba mu ikon yin magana a kansa. Gabanin kutsawa zuwa ga maudu'i din, ina fara karanta ta'aziyya ta zuwa ga sarkin malamai na Bauchi da Allah ya ɗauki rayuwarsa. Gamuwa ta da shi a rayuwa bai wuce sau biyu ba ko uku ko wani adadi mai kama da haka. Ban san komai da shi ba a cikin wannan gamuwa sai alkhairi. Ina mai roƙon Allah ya gafarta masa ya ji kansa. Ina mai karanta ta'aziyya zuwa ga iyalansa da duk wanda suka dace, zuwa ga ƴan uwa musulmai da cewa inna lillahi ma ata wa lahu ma abuka wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A cikin mu'amala da shi gamuwar bai wuce biyu ba ko uku ko wani adadi mai kama da haka, ban ga wani abu ba sai alkhairi. Shaidar da na masa na mu'amala takaitacciya, ina roƙon Allah ya karɓe ta gobe kiyama. Na biyu, ta'aziyya na rasuwar abokinmu Alhaji Nasir Sabon Kuɗi. Muna masu roƙon Allah ya gafarta masa. Ita ma ina mai karanta ta'aziyya zuwa ga ƴan uwa musulmai da kuma iyayensa da ƴan uwa da cewa inna lillahi ma ata wa lahu ma abuka wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Allah ya ɗauki rayuwar mu da imani.
Allah ya samu wanye lafiya. A cikin wannan yammaci, mawdu'in magana shine magana akan Ya'ajuju wa Ma'ajuju. Malamai sukan ba wa mawdu'in Ya'ajuju wa Ma'ajuju alaka ko kuma muhimmanci wajen magana saboda manya-manyan dalilai guda biyu. Na farko, bayyana suna daga cikin alamomin tashin kiyama. Qur'ani ya yi ta maimaitawa, wajibi ne gare ni da gare ka dukkan abin da ke da alaka da kiyama, in dai alama ne, mu yi ƙoƙarin karanta shi, mu san shi, mu kuma roƙi Allah cewa gabannin Allah ya kawo bayyanuwan wannan alamar kiyama, ya ba mu ikon tabbatuwa a cikin rayuwa da imani. Na biyu dalili shine cewa mafiya yawan fasadi da ke aukuwa zuwa ga halittu, wato mu kenan a bayan ƙasa, akwai gudumawa ta Ya'ajuju wa Ma'ajuju. Don sauwaƙa wa kaina gabatar da muhadara din, na raba maudu'i din a takaicen takaitawa gida biyar. Na farko, magana akan Ya'ajuju wa Ma'ajuju min ashratis sa'a. Na biyu, da ikon Allah, sai mu yi magana akan alaƙatu hayatina wa hayatuhum, alaƙar da ke tsakanin rayuwarmu da rayuwarsu. Na uku, da ikon Allah, sai mu yi magana a gaggauci akan hayatu Dhilkarnain ma'a Yajuju wa Ma'juj. Na huɗu, da ikon Allah, za mu yi magana akan alaƙatuna ma'a hayatihim yawmul hisab. Na biyar, al-makhraj wal khatima. Allah ya mana jagoranci. Na farko, malamai sukan ba wa mawdu'in Ya'ajuju wa Ma'ajuju muhimmanci saboda na daga cikin alamar tashin kiyama. Tarihinsu abu ne wanda yake mai tsawo, sai dai a takaicen takaitawa, idan zan takaita bisa ga yadda malaman tafsiri da malaman hadisi ke hakaitowa, asalinsu suna nasabuwa ne daga cikin 'ya'yan Nuhu alaihi salam. Shi kuma Nuhu na daga cikin zuriya ta Adam alaihi salam. Nuhu alaihi salam ya haifi 'ya'ya manya guda uku: akwai Assam, akwai Ham, akwai Yafith. Su Ya'ajuju wa Majuju a cikin zuriyarsa ta Yafith ne, Yafith bin Nuh alaihi salam. Wannan ita ce mafi ingancin magana a wurin malaman tafsiri, Allah ya ji kansu. Kula ga wannan, idan ka ɗauka, babu kokonto Nuhu alaihi salam na da alaka da Adam. Adam kuma daga gare shi Allah ya halicce mu gaba ɗaya. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wannan namiji ƙwaya ɗaya shine Adam alaihi salam da matarsa Hawwa'u. Sai dai wasu malamai sukan kawo kissa na cewa su Yajuju wa Ma'ajuju ba su da alaka da Hawwa'u, ba 'ya'yanta ba ne. Sai dai Nuhu alaihi salam ne ya kwanta ya mafarki, a cikin mafarkinsa da abun da ya fita a jikin sai Allah ya halicce su. Wannan kissa a wurin malamai kwata-kwata bata inganta ba, kamar yadda malaman tafsiri suka tabbatar da cewa bata inganta ba. Wannan shine kauli na Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai. Duk da ya hakaito wani ɓangaren ta, amma abin da ya tabbatar ko malamai suka tabbatar shine cewa kissar bata inganta ba. Ta shahara cikin kutubu tafsiri da dama cewa lalle mafarki aka halicce su, sai dai bisa ga isma ta annabawan Allah, wannan abu bai tabbata a tarihi yana jinginuwa zuwa gare su ba. Abin da muka yi imani shine cewa ‘ya'ya ne na Nuhu, bayan nan Nuhu na daga cikin zuriyar Adam alaihi salam. Wannan shine matsaya na farko a kansu. Na biyu, alaƙar su da tashin kiyama. Kiyama, yadda malamai na akida suke rabawa alamominta, akwai al'alama al-kubra, akwai al'alama as-sugura. Akwai manya-manyan alamomin tashin kiyama, akwai ƙanana. Ƙananan alamomin tashin kiyama kashi 90 da ‘yan kai cikin 100 sun gama bayyana, in ma ba duka 100% suka bayyana ba. Ababen da suka saura su ne al'alamat al-kubra, manya-manyan alamomi, wanda su ne Ƙur'ani ya haɗa su gaba ɗaya ya ja hankalinmu cikin Suratul Qital: fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Ai kafirai da munafukai da dukkan wani mai taurin kai babu abun da yake jira sai tashin kiyama. Allah ya ce faqad jaa ashratuha, alamomin tashin kiyama sun riga sun bayyana. Ashrat jam'i ne na sharat, sharat kuma shine alamar kiyama. Allah ya ce alamomin sun riga sun bayyana, don zuwan manzon Allah kadai ma alamar tashin kiyama ne. Baya ga wannan sai ya ce fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Duk wani ambaton Allah da za su yi masu mutane na tuba da koma zuwa ga Allah, matuƙar alamomin tashin kiyama sun bayyana, wannan imani da wannan koma zuwa ga Allah, matuƙar manyan alama sun bayyana, Allah baya karɓan tuban mu.
Matukar an ce ga manya-manyan alamomin tashin kiyama sun bayyana, ba zai yi ka tuba zuwa ga Allah Allah ya karɓa ba, ba zai yi na tuba zuwa ga Allah Allah ya karɓa ba. A inda Allah yake karɓan tubanmu shine da ikon Allah a wurin da muka tuba gabanin manya-manyan alamomi su bayyana. Don haka ayar farko ta ce fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Matukar alamomin kiyama manya sun bayyana, zuwan Ya'ajuju wa Ma'ajuju na ciki, da ikon Allah in mutum ya ce ya tuba, Allah bai bukatan wannan tuban nasa. In mutum ya ce yanzu shi salihin bawa ne, Ahlus sunna, Allah bai bukatan wannan imani da salihancin nasa. Don haka babban abin da muke kula shine Ya'ajuju wa Ma'ajuju suna nasabuwa zuwa ga Adam. Baya ga wannan, akwai wasu asar da ake kawowa daga as-sahaba radiyallahu anhum, manya-manya guda uku. Wasu ɓangaren malaman tafsiri sun inganta su, irin su Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alai, haka a cikin littafin sa na Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, haka kuma irin Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai cikin littafin sa na Jami'ul Bayan. Waɗannan malamai sun tafi akan ingancin su. An samu wanda ko ba su amince da ingancin su ba daga cikin wanda suke mafiya yawa cikin mutaakhirun ne suke inkarin ingancin su, wanda suka zo yan baya. A cikin su akwai Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin rahimahullah, musamman kissa ta uku. Kissa ta farko riwaya ce ta Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, yana cewa akan adadin Ya'juju wa Ma'ajuju, yana cewa la yamutu rajulun wahidun minhum hatta yulad li sulbihi alf rajulin. Ƙwaya ɗaya a cikinsu a duniya baya mutuwa sai an haifi irinsa guda 1000. Wato kenan duk inda ɗayansu a duniya ya bar duniya, to 1000 na zuwa. Haka kuma mace ƙwaya ɗaya a cikinsu ba ta barin duniya sai ta bar gurbi aƙalla guda 1000 irinta. Wannan 1000 da ta bari, a kowace ɗaya a cikinsu ba za ta bar duniya ba ita ma, da ikon Allah sai an samu 1000 a gurbinta. In namiji ne haka, guda 1000 da ya bari, ƙwaya ɗaya a cikinsu ba zai bar duniya ba, da ikon Allah shi ma sai an samu 1000 a ciki. Wanda yake bayyana mana mai tsananin yawan adadinsu, don adadinsu babu wanda ya isa ya san haƙiƙanin adadinsu sai Allah da ya halicce su. Ba za ma ka iya comparing adadinsu da mu mutane ba. Sun mana fintinkau, iyakar fintinkau da ikon Allah, babu ma comparing da za a iya tsakani. Na biyu, da ikon Allah akwai asar na ainihin Abu Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, wanda yake cewa sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an Ya'juj wa Majuj. Na tambayi manzon Allah akan Ya'juj wa Ma'juj, sai ya ce huma qabilatan, su guda biyun nan kowane ɗaya kabila ne, Ya'juj kabila ne, Ma'juj kabila ne. Don hatta kalmar Ya'juj wa Majuj, mafiya yawan malaman tafsiri a wurinsu waɗannan kalmomi ba kalmar Larabci ba ne, sai dai kawai kalmomi ne da Qur'ani ya ɗauke su ya aiki da su. Idan Qur'ani ya ari kalma ya aiki da shin ta zama Larabci ko ba ta zama ba? Wannan malamai suna da maganganu a kai. Kula ga wannan, sai yake annabin Allah yake bashi amsa da cewa su kabilu ne guda biyu, amma sai ya ce daga cikin mutane, minal insi, su ba aljanu ba ne, ba aljanu ba ne, kuma ba wata halitta ce ta uku ba, kamar yadda Malam Uthaymeen rahimahullah ya faɗa, ya ce halittu ne irin mutane mu, sai dai ana iya samun bambancin halitta tsakanin mu kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, amma matsayin mutane suke da ikon Allah. A cikin wannan sai yake cewa manzon Allah sai yake cewa kowanne a cikin sunan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, a kowace kabila ɗaya akwai 400,000 umamin. A cikin kowace kabila ɗaya akwai al'umma al'umma, community community daban-daban guda 400,000. Baya ga wannan, daga ciki sai yake cewa sai in tambayi manzon Allah menene sinfin su, wani irin category ne na halittu, yaya tsawon su yake da makamantansu. Manzon Allah ya ce mar sinfin su guda uku ne. Na farko, ana samun dogaye a cikin su, ya kwatanta su da wata bishiya da ake samu wajen ƙasar Sham. Tsawon ƙwaya ɗaya cikin su yana iya kai zira'i 120 kenan. Menene zira'i ƙwaya ɗaya? Menene zira'i ƙwaya ɗaya? Haka to za a samu haka kenan ɗari da nawa? 120. Na biyunsu kuma shine tsawonsu da faɗinsu abu ɗaya ne. Wannan kuma shine tuluhum zira'un wa urduhu zira'un, tsawonsu zira'i ɗaya kuma faɗinsu zira'i ɗaya. Na biyu kenan. Sai na ukun ya ce su ne ‘yan ƙanana ƙananan, hatta suna da manyan kunne, wai kunnen su yakan iya lulluɓe sun kwanta za su yi bacci, sai ya ɗauki kunnen sai ya lulluɓe kansa da wannan kunnen sai ya kwanta bacci. Waɗannan su ne sinfi guda uku daga cikin malaman da suka amince da cewa sun inganta kai tsaye.
Akwai Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alai, akwai shi Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai. Daga cikin wanda suka yi inkarin wannan na ƙarshe akwai Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah. Wannan su ne maganganun malamai akan halittunsu a zahiri. Adadin su babu inkari, adadin su yafi ƙarfin adadin mutane. Kuma akwai wani asar na Abu Sa'id shi ma na uku da yake ƙara tabbatar da cewa su ma kabilu ne da ke nasabuwa zuwa ga Yafith bin Nuh alaihi salam. Don haka wannan a matsayin kabila ake ɗaukan su. Alakar su da cewa suna da alaka kai tsaye daga cikin alamomin tashin kiyama. Na farko akwai hadisi riwaya ta Muslim rahmatullahi alai, wanda manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa ku irga ababe guda 10 gabanin kiyama ta zo ta. Ya aiko ya kira cewa aiko shi da ikon Allah na cikin alamar tashin kiyama. Tsagewar rana, in shiqaqul qamar, a samu tsagewa ɗaya ta gabar ɗaya ta yamma da makamantansu. Ya kira kuma wuta da ta fito daga ƙasar Yaman tana koran mutane. Sai kuma ya kira zuwan ainihin Dajjal, sharru ghaibin yuntazar. Sai na gabe ce akwai fitowar Yajuju wa Majuju, akwai Isa alayhi salam, sai ya jera su zuwa ƙarshe. A wannan hadisi riwaya ta Muslim rahmatullahi alai ya bayyana karara cewa zuwan Yajuju wa Majuju min ashratis sa'a. Kuma Qur'anin Allah yana da ba da muhimmanci akan damuwa da al'amarin da ke da alaka da zuwan kiyama. Fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha. Baya ga wannan akwai hadisi na biyu, shi ma riwaya ce ta Muslim rahmatullahi alai, riwaya ta ainihin Nawas bin Sam'an radiyallahu an, hadisi wanda yake mai tsawo, wanda ya kawo kissa ta ainihin Dajjal, wanda sahabbai radiyallahu anhum suke cewa wanda manzon Allah sun Allah malam ina magana a raka haƙuri, mutum da magana ya rubuta mun ko wani abu ya fi sauƙi. Wanda manzon Allah sun sake bayanin cewa suke cewa ya fito masallaci sallallahu alaihi wasallam. Da ya fito masallaci zuwa gare su, me ke faruwa a daidai wannan lokaci din? Sai musu wa'azi yana ɗaukaka sauti. Bayan ya ɗaukaka sauti, daga baya kuma da ikon Allah sai sauke sautin, sai ya ƙara ɗaukakawa, sai ya ƙara saukewa, yarfa'u sautahu, yana saukarwa. A cikin maganganun da yake mun sai ya kira al'amarin Dajjal. A yi haƙuri, ina ga daga ɗauka tunda na riga na fara ko a yi haƙuri ya fi. Na Nawas bin Sam'an radiyallahu anhu, manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi yayi wa sahabbai wa'azi akan zuwan Dajjal, ta inda ya bayyana musu hatsarin zuwan Dajjal da cewa zai zo ya kwana 40, kwanan farko ka sanatin, kwana na biyu ka shaharin, kwana na uku kaman usbu'in, sauran kwanaki 37 ka sa'iri ayyamina. Kuma barnar da zai Allah ne kadai ya sani, wanda manzon Allah ya ga mana wani hadisi na Muslim rahmatullahi alai yana cewa ma baina khalqi Adam ila qiyamis sa'a amrun akbar min ad-Dajjal. Daga halittan Adam alayhi salam har zuwa tashin kiyama ba musifa da bala'i da sharri da ke tunkaran al'umma a duniya irin zuwan Masihid Dajjal. Baka daga cikin alamomi da ya bayyana ya kira zuwan Dajjal. Wancan hadisi na Muslim rahimahullah ya bayyana inshiqaqul qamar, tsagewan wata gida uku da za ta faru. A nan ma sai ambaci zuwan Yajuju wa Majuju. Dajjal zai zo ya yi barna, bayan ya gama sai Allah ya turo Isa alaihi salam, sai ya sauko tsakanin ƙasar Iraki da Sham, don wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Hatta Kiristoci da ikon Allah idan ya zo sai ya yi kaca kaca da su da sharrin da suka masa na cewa an kashe shi. Idan ya sauko, Isa alaihi salam zai sauko tsakanin ya ɗora hannayensa kan fukafukin mala'iku guda biyu ne, za su sauko da shi kamar jirgin sama. Idan ya zo zai nemi Dajjal, zai kashe shi a wata ƙofa Babu Luddin wajen ƙasar Palestine. Bayan ya kashe shi da ikon Allah zuwa Mahadi, daga ƙarshe da ikon Allah Yajuju Majuju za su bayyana a duniya, sai su shigo duniya ta ko'ina suna barna, za su shanye ruwa na rijiyar Buhaira. Za a samu kai a cikin wani kunci daga cikin barnarsu. Duk inda ka san abinci yake, da ikon Allah za su cinye. Inda ka san ruwa yake, za a shanye. Za a waye gari kan saniya in kai converting kuɗin to naira za ta yi tsadan da in ma ka same ta za ka sai ta in millions ne. Kaddara miliyan 3 ko miliyan 5 shine kuɗin kan saniya gabanin ka ci, saboda Yajuju Majuju sun cinye abinci, sun shanye ruwan da gaba ɗaya yake existing a duniya. A daidai wannan lokaci da ba za su ga cikin kuncin rayuwa bayan Yajuju wa Majuju sun bayyana, sai Allah ya turo wata iska, idan ta zo sai ta halakar da su gaba ɗaya. Bayan ta halakar da su kuma sai a waye gari duk duniya babu inda zaka taka kwatankwacin shibiri ƙwaya ɗaya face ka samu gawar Yajuju wa Majuju. A ɗakin kanka ta kafa su ne, a filin tsakar gida su ne, a ƙofar gidanka su ne, a kasuwa su ne, A masallaci su ne duk inda ka daga kafa ka taka, kana taka gawar Yajuju wa Majuju ne, sai su ruɓe gaba ɗaya su yi tawari a duniya, ba inda kuka iya da su. Babu inda za ka je ka samu sa'ida, ko ina su ne, kuma wari ne kawai a duniya. Kaddara cewa yanzu gawa ma ƙwaya ɗaya a gidanku a ce ba a cire ta ba, ta ruɓe yayi take. To balle a ce ba ma inda za ka taka kafa kwatankwacin shibiri ƙwaya ɗaya face da ikon Allah ka samu ga wasu kataka. Za su yi tawari a wurin, su yi tawari a wurin, sai Allah ya turo wasu tsuntsaye. Wannan tsuntsayen da ikon Allah sai zo su ɗebe gawawwakin, sai su kai su wata duniya. Wannan aya ce ta Allah, ce tsuntsu zai ɗauki wannan gawawwakin, sai su je su watsar da gawawwakin a wani wuri. Duk da haka ƙasar akwai wari a kanta, sai Allah ya sauko da wani mamakon ruwa a duniya. Wannan ruwa da ikon Allah sai ya wanke ƙasar gaba ɗaya. A waye gari babu wani wari da ya saura, babu wani abun da ake ji na wari. A wannan lokaci za a samu bayin Allah, sai Allah ya sake dawo da albarka ga ƙasa, albarka wa duniya, amfanin gona sai ya kyau. Bayan wani lokaci sai Allah ya turo wata iska, sai ya ɗauke duk wani ran mai imani a duniya. Ana ɗauke ran mai imani, babu wanda Allah zai rage a duniya sai 'yan iska. Allah ya kare mu daga wannan. Shine hadisi a Muslim, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi yake cewa: la tuqamu sa'a hatta la yuqal Allahu akbar, Allahu akbar ala wajhi al-ardi. Wa fi riwayatin hatta la yuqal Allah Allah ala wajhi al-ardi. Ba za a yi tashin kiyama ba sai an waye gari duk duniya ba mai cewa Allah, duk duniya ba mai cewa Allahu akbar. Akan waɗannan mutanen Allah zai tada duniya. Allah muna roƙon kar ka nuna mana wannan zamani din. A wannan shine hakikanin abin da zai faru na farko na rayuwarsu. A daidai lokacin Allah ya halakar da su, bayan nan an ɗauki rayuwar masu imani da suka saura, sai kuma a bar 'yan iska. A kansu Allah zai tsaye da kiyama. A cikin wannan hadisi ma an ƙara tabbatar mana Ya'juju wa Majuju min ashratis sa'ati, suna daga cikin alamomin tashin kiyama. Har a yanzu da muke magana, da ikon Allah suna nan, halittun Allah ne, shamaki ne kawai Allah ya sanya tsakaninmu da su, amma suna nan. Kuma a yanzu da muke magana suna ta ƙoƙarin rusa shamakin da Allah ya sa tsakaninmu da su. Akwai lokacin da Allah zai ba su nasara, daga sun rusa shikenan sun shigo wurin da muke. Suna nan a yanzu ba su da aiki sai rusa wannan shamaki da Allah ya gifta tsakaninmu da su. Na biyu a gaggauce shine alaƙar lalacewarsu da kuma rayuwarmu. Wannan ana kafa hujja da hadithi riwaya ta Imamul Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihima. Imamul Bukhari rahimahullah kawo shi hadisi ne 3000 da kaɗan, Muslim rahimahullah hadisi ne 2000 da kaɗan. Hadithin Zainab bin Jahash radiyallahu anha take cewa: dakhala alayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mufzi'an. Fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi ya shigo wajena yana ruɗe a cikin halin kakanikayi, saboda duk abin da zai tayar mana hankali, zai shafe mu na sharri, manzon Allah baya son su a duniya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sai ya shigo kanta a ruɗe a cikin halin kakanikayi. Ta ce, me ke faruwa? Sai ya ce, wailul lil arab min sharrin qad iktaraba. Bonin Allah ya tabbata ga Larabawa saboda sharrin da ke kusantansu. Ga wani sharri ya zo daf da daf da Larabawa, bonin Allah ya tabbata gare su. Menene wannan sharri? Sai manzon Allah ya ce, futihal yawma min radimi Ya'juj wa Majuj. A yau da muke magana, da ikon Allah shamakin da ke tsakaninmu da Ya'juj wa Majuju an huda shi. Hallaka bi usbu'ihi wa sabbaha, sai haka da yatsarsa alwusta, as-sabbaha wal ainihin wannan menene sunanta, al-ibham was sabbaha, wannan yatsar da wannan, sai haka kwatankwacin haka sai har da yatsunsa, yatsa ta farko ta babbar yatsa da yatsa ta biyu da ke binta, sai lankwasa haka ya da'ira da yatsun, sai ce kwatankwacin wannan ne aka huda tsakaninmu da Yajuju wa Majuju a yanzu. Dalilin wannan huji fa ƙwaya ɗaya, hankalin sai tashi ke cewa bone ya tabbata ga Larabawa min sharrin qad iktaraba, saboda sharrin da ke kusanto su. Kawai kwatankwacin wannan, to yaya kake ji balle kuma a ce shamakin gaba ɗaya babu shi? Hankalin Zainab bintu Jahash radiyallahu anha ya tashi, ita ma tana cikin ummul mu'minin radiyallahu anha. Sai ta ce, ya Rasulallah, ana halik wa fina as-salihun? Shin Allah zai halakar da mu akwai salihai a cikin mu?
Yanzu sharrin Yajuju wa Majuju ya tsaya kan Laraba ne ko hada mu? Ya shafe mu. Malaman hadisi suka ce an ce Laraba ne saboda a lokacin addinin a wurin su kawai yake da ƙarfi a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce yanzu za a halakar da mu wa fina as-salihun, alhali a cikin mu akwai salihan bayi. Manzon Allah ya ce na'am idza kathura al-khabathu, idan sabon Allah yayi yawa, fasikan mutane suka yi yawa a bayan ƙasa a duniya, Allah yana iya halakar da salihan bayi saboda sharrin mutanen banza. Karkashin wannan Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi yake cewa wannan shine hakikanin ma'anan ayar da Allah ke cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Idan mutanen banza suka yi yawa a duniya, sabon Allah yayi yawa a duniya, sharrin mutanen banza yakan shafi salihan bayi, a shigar da su cikin fitinar da ba su suka gayyaci fushin Allah a cikin ta ba. Me dalili? Yace idza kathura al-khabathu, idan al-khabath yayi yawa a duniya, Allah yana iya halakar da mutanen ƙwarai saboda sharrin mutanen banza. Fa na'udhu billahi min zalika. Da wannan malamai suke cewa sharrin Ya'juju wa Majuju yana shafan al'umma. Haka Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi yana cewa wajibi ne daga wannan mu sani sharrin da ke aukuwa a cikin al'umma akwai ta'asirin huda wannan katanga da Ya'juju wa Majuju suka yi kwatankwacin lankwasa wannan yatsu ƙwaya biyu, babbar yatsa da mai binta, iya cikin abin da ya kawo mana sharri yanzu a duniya. Yawan kashe mutane, yawan zinace-zinace, yawan sace-sace, a kama mutum aje a yanke kansa, a kama mutane a halakar da su a banza, a sace dukiyar talakawa ba gaira ba dalili. Duk wannan nau'in sabon Allah da ke dominating duniya akwai dalilin huda tsakaninmu da Ya'juju wa Majuju. Kwatankwacin wannan lankwasa yatsa ƙwaya biyu, yaya kake ji an yi rami da ya kai girman ƙofa kuma? Yaya kake ji idan shamakin gaba da an kwantar da shi? In dai kwatankwacin wannan rami zai tabbatar man da wannan sharri a cikin al'umma, ya kake zato? Kula ga wannan malamai suke cewa wajibi ne mu sani a koda yaushe aiki ne na bayin Allah na ƙwarai. Karkashin wannan hadisi in suna sharha daga cikin maganar shi Malam Usaimin rahimahullah, ya ce duk wani nau'in abun da ke na sabon Allah a riƙa ƙoƙari a ga ana koransa a cikin al'umma. Wannan ƙalubale ne, wajibi ne ga masu mulki, saboda su Allah ya ba wannan alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Wajibi ne a ga gidajen giya ana rufe su, wajibi ne a ga gidajen karuwai ana rufe su, wajibi ne a ga riba da ake sawa mutane a cikin loan da ake ba su ma'aikata, wajibi ne a cire duk wani nau'in sabon Allah. Wajibi ne akan wanda suke masu mulki su ji tsoron Allah su tabbatar da an tsaye da irin wannan nau'in sabon Allah. In ba haka ba, sharrin mutanen banza, fasikancin mutanen banza, dalilin kissar Ya'juju wa Majuju na iya halakar da salihan bayi. Ba abin da suka yi sai sharri ya zo ya hau kansu. Me dalili? Saboda masu mulki sun bar sabon Allah yana gudana ba sai da shi ba. Don haka da wannan malamai suke cewa dukkan laifi da ke faruwa a yanzu, zunubai da ake yi, na daga cikin sharri na Ya'juju wa Majuju, na wannan rami da suka huda bainana wa bainahum. Na uku a gaggauce shine alaƙar kissar Ya'juju wa Majuju da Dhulqarnain a tarihi rahimahullahu ta'ala. Idan mun duba Suratul Kahfi, Allah ya kawo mana kissa ta Dhulqarnain wacce take mai tsawo. Babu lokacin da za mu kawo ta gaba ɗaya saboda ƙarancin lokaci, sai dai abu kissa ce wacce take mai muhimmanci, amma ba zai iya mu kawo ta gaba ɗaya ba. Tun daga inda Allah ya fara magana akan wa yas'alunaka an dhil qarnayn qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Tun daga wannan har ka matsa kaman ayoyi guda 10 gaba, Allah yana baka labari akan kissa ta Zulkarnaini ne. Ba a fahimtar kissar Ya'juju wa Majuju sai an kulla alakarta da tarihin Zulkarnain. Zulkarnaini wasu malamai sun ce wannan annabi ne, magana mafi inganci ba annabi ba ne. Saboda akwai asar riwaya ta Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, haka kuma akwai riwaya da aka samu ta Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, da aka ce musu Zulkarnaini anabiyun amla, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ke cewa Dhulqarnaini ba annabi ba ne, ya ce abudun salihun ne, nasaha Allah fa nasahahu wa amarahu bi taqwahu. Kawai salihin bawa ne da ya nufi Allah kuma Allah ya nufe shi da rahamarsa. Baya ga wannan akwai asar na Qatada ibn Di'ama ibn Qatada rahmatullahi alai da ya ce kuma an samu bayan salihin bawa ne Allah ya bashi mulki, iya da mulki a duniya. Don haka magana mafi inganci Zulkarnaini ba annabi ba ne, Zulkarnaini bawa ne, salihin bawa ne da Allah ya masa baiwa da mulki. Asalinsa idan an koma zuwa ga tarihi, wasu daga cikin malaman tafsiri irin Abu Ja'far bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai, haka cikin tafsiri na Imam al-Alusi as-Sayyid Mahmud al-Alusi rahmatullahi alai cikin Ruhul Ma'ani nasa ya ce a cikin kissa wasu malamai suna cewa shi ya gina garin Alexandria da ake cewa Al-Iskandariya. Ana nasaba cewa ginin wannan gari iya koma zuwa ga Zulkarnaini, shi ya zo ya fara gina wannan gari din. Sannan an yi kace na ce a cikin wace al'umma ya zo. Babban malamin tafsiri Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alai ya ce yana aiki ne da shari'a ta Ibrahim alaihi salam shi Zulkarnaini. Babban malamin tafsiri Abu Abdullah bin Muhammad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alai ya ce wasu malamai sun ce a'a, ya zo bayan Musa alaihi salam ne yana aiki da shari'ar Musa. Magana na biyu kuma na Imam Al-Qurtubi rahimahullah shine cewa ya zo bayan Isa alaihi salam yana kuma aiki da shari'ar Isa. Sai dai kauli guda biyu na farko sun fi inganci, in ma ya zo bayan Ibrahim alaihi salam yana aiki da shari'arsa, ko bayan Musa alaihi salam yana aiki da shari'ar Musa alaihi salam. Don haka wannan shine abin da ya tabbata a cikin kissarsa. Wanda suka tambayi manzon Allah akan tarihin Dhulqarnaini, kamar yadda asar ya kawo shi ma na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu da sauran sahabbai, wanda shi ma Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai ya kawo cikin Jami'ul Bayan, yayi magana mai tsawo akai. Haka Imam Qurtubi rahimahullah ya kawo wani ɓangare, shine cewa mutane daga cikin Ahlul kitabi sun karanta tarihin Dhulqarnaini a cikin takaddunsu, sai suka zo wajen manzon Allah suka ce za su masa tambaya. Da suka gaya mara sai ya ce kuna so in gaya muku amsar abin da za ku tambaya ne ko kuma sai kun tambaya? Me dalili? Saboda iya tare da mai wahayi zuwa gare shi, zai bayyana masa ilimin gaibi, shine Allah. Allah ya san gaibi, yana gaya wa manzansa gaibi. In an gaya mar gaibi to a nan ya zama ba gaibi ba, an ilmantar da shi abin da zai faru ne fil mustaqbal. Kula ga wannan da ikon Allah sai suka ce ka gaya mana. Manzo Allah sai fara ba su labari takaitacce akan rayuwar Zulkarnaini, cewa ga asalin tarihinsa, ya zo ya gina gari kaza, bayan ya kammala Allah ya turo mala'ika gare shi ya ɗauke shi aka haura da shi sama. Me kake gani? Yace garinsa da ya gina. Aka ƙara haura sama, me kake gani? Garin da na gina. Aka ƙara haura sama, sai daina ganin wannan gari din. Bayan nan annabin Allah ya ba su labarin yadda ya zo ya samu mutanensa da irin abubuwa da ke ciki. A daidai lokacin malaman tafsiri mafiya yawa suka ce aka saukar madda ayar wa yas'alunaka an dhil qarnayn qul sa'atlu alaikum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Suka ce lokacin da Yahudu suka zo gare shi ne da Annasara, ya ce in ba ku amsa, suka ce eh, sai Allah ya turo wahayi zuwa gare shi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Allah ya ce inna makkanna lahu fil ardi, mun tabbatar masa duk abin da yake buƙata a bayan ƙasa. Wannan tabbatarwa shine mulki. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, mun bashi duk abin da yake buƙata na dalili. Kowane abu yake nema da ikon Allah sai Allah ya sauke mar hanyar nema. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce abin da Allah ya bashi shine ilimi. Duk abin da yake buƙata in gari ne Allah ya sauke mar yadda za a je, in jama'a ya tunkara Allah ya sauke masa yadda da ikon Allah zai tunkare su ya isar da saƙon Allah zuwa gare su. Fa atba sababa, sai yana ta bin wannan asbab da Allah ya bashi, yana aiki da su ɗaya bayan ɗaya, yana isar da saƙon Allah zuwa ga inda ake buƙata ya isar. Mafhum? Tayyib. Bayan nan daga cikin yawace yawace da yayi, yayi yawo ɗaya, yayi na biyu, yayi na uku. Na uku shi muke buƙata. Yawo na farko da Allah yake bayani akan hatta idza balagha maghrib ash-shams wajadaha tatlu'u ala qaumin hani'atin taghrubu fi aynin hami'atin fawajada indaha qauma qulna ya dhal qarnaini imma an tu'adhibahum wa imma an tattakhidha minhum wa imma an tattakhidha fihim husna. Wannan shine Wa imma an tattakhidha fihim husna. Tayyib, jazakumullahu khairan. A ƙarƙashin nan wurin sai Allah ya kawo tafiyarsa ta farko, shine zuwa da ya maghriba shams, inda rana ke faɗuwa. Ya ga Allah tana rana tana fitowa ne a ina? A cikin tabo wanda yake baki. Wannan ma akwai magana da dama kan maganganun malamai na tafiyar rana, ba akan wannan muke magana ba. Tafiya ta biyu kuma da Allah ya kira cewa hatta idza balagha matli ash-shams wajadaha tatlu ala qaumin. Wannan shine tafiya na biyu. Tafiya na uku kuma shine wanda muke buƙata. Wannan da ya je shine wanda take fitowa. Wanne ne muke buƙata? Shine na uku, wanda Allah ya magana akai cewa suka ce me? Qulna ya dhal qarnaini inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'al bainana wa bainahum sadda. Qala ma makkanni fihi rabbi khair fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Atuni zubur al hadid hatta idha sawa bayna as-sadafayn qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni afrigh alayhi qitara famastaqamu ay yadhharuhu wa mastaqalu lahu naqaba. Qalu hadha qala hadha rahmatun min rabbi fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Wannan shine tafiya ta uku da yayi. Tafiya ta farko inda rana ke fito take faɗuwa, tafiya na biyu inda take me fitowa, sai na uku wanda za mu tsaya kansa shine inda ya samu tsakanin duwatsu guda biyu. Ya samu wasu mutane wanda ba su iya fahimtar yaren wasu mutane sai nasu, shine la yakaduna yafqahuna qawla, ba sa fahimtar yaren kowa sai nasu. Sannan kuma shi bai jin yaren su, su ba su jin sakonsa. Amma Allah ya ce me? Inna makkanna lahu fil ardi fa atainahu min kulli shay'in sababa. Da haka magana da su mai sauƙi ne. Allah ya sauke masa hanyar neman komai da komai. Suka ce qulna ya zal qarnayn, ya dhul qarnayn inna ya'juja wa majuja, lalle ya'juj wa majuj mufsiduna fil ardi, masu fasadi ne a bayan ƙasa. Fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'al bainana wa bainahum sadda? Idan ka amince za mu sanya maka wani haraji, wata dukiya da za mu riƙa biyan ka kullum ko duk sati ko duk wata, ka sanya sadda, wani shamaki tsakaninmu da Zulkarnaini, ba tsakaninmu da Yajuju wa Majuju. Fasadin da suke a bayan ƙasa akwai ikhtilafu tanawwu na malamai a wurin, sai dai dukkanin suna shiga ciki. Na farko, Zulkarnaini ya samu Yajuju wa Majuju suna kashe mutane ba dalili, haka kawai za su ga mutum sai su kama su kashe. Na biyu, suna cinye mutane. Na uku, suna cinye dabbobin mutane. Na huɗu, dukkan nau'in fasadi, zina, shan giya, komai da komai suna tilasta mutane suna aikatawa. Ko ba ka sanyi sai a tilasta ka aikata. Shi suka ce inna ya ajuja wa majuja mufsiduna fil ardi fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'al bainana wa bainahum sadda? Sai mu sanya maka wata dukiya da za mu riƙa biyan ka, kawai ka sanya mana shamaki tsakani. Kuma Allah masa baiwa da mulki ne yadda yake murza ababe yadda yake buƙata da ikon Allah. Yace qala ma makanni fihi rabbi khair, abun da Allah ya tabbatar mini shi yafi alkhairi fiye da haraji da za ku bani. Bana bukatan kuɗin ku, abun da Allah ya bani shi yafi. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce abun da Allah ya bashi shine ilimi da mulki. Wanda Allah ya bashi ilimi, to duk mulkin mai mulki in bai da ilimi bai da izza akan mai ilimi in yabi Allah. In ka ga mai ilimi darajarsa ta faɗi, to shi ya walakantar da ilimin. Matukar ya riƙe ilimin, duk mulki a duniya bai kai ilimin da Allah ya bashi ba. Don waɗanda suka mulki duniya gaba ɗaya ana ta wannan irin ɓangare ɗin akwai Dulkarnai ne, akwai Sulaiman alaihi salam, malaman tafsiri suke faɗa a cikin salihan bayi. A cikin fasikai akwai Namarud, akwai kuma Bukht Nasar. Sulaiman alaihi salam, duba abun da ya faru. Sulaiman, Dawud, duba kissarsu da Bilkis ta ji labarin su da irin saƙon da suka ta ce wa inni mursalatun ilaihim bi hadiyatin fanadhiratun bima yarji'ul mursalun. Falamma jaa Sulaimana qala atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Kula ga wanda yake bayyana mana ilimi ya fi hatta mulki. Don haka idan za su bashi kuɗi, su masu dukiya ne, to ilimin da Allah ya bashi ya fi wannan dukiya din. Sai yasa ya ce ma makanni fihi rabbi khair, Abinda Allah ya bani shi yafi alkhairi. Allah bani mulki, ya bani ilimi. Sai ya ce fa'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Ku taimake ni da ƙarfi, da ikon Allah zan sanya radim tsakaninku da su. Su sun ce ya sanya mai sadda, shi kuma sai ya ce radima. Mal farq baina sadda wa radima? Malamai suka ce bambancin da ke tsakani, in ka ce sadda shine shamaki wanda yake mai sauƙi, kamar shamaki na falakin kwano, shamaki na zana, shi suka ce a sanya. Shi kuma sai ya ga wannan ba zai yi ba, sai ce zai sanya radama. Radama shine shamaki mai ƙarfi, kama a ce shamakin ƙarfe, a samu narkakken ƙarfe sai a yi shamaki da shi. Don haka da sadda da radima, wanne fi ƙarfi? Radima. Sai ce zan sanya muku radima, amma ku taimaken da ƙarfi. Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahimahullah da Imam Qurtubi rahimahullah sun yi tarayya akan ƙarfi da yake nufi shine a samu majiya ƙarfi a cikin ku, su zo su yi aikin gayya, sai na sanya shamaki tsakaninku da Yajuju wa Majuju. Ya je mafaɗa rana, ya je mafita rana, na biyu sai ya zo tsakanin duwatsu biyu. Barnar Yajuju wa Majuju tsakanin duwatsu biyu suke ƙetarowa zuwa ga mutane. Don haka yanzu in ana buƙatar shamaki tsakani, sai a toshe tsakanin wannan duwatsu guda biyu, sai ya zama an sha makance mutane daga barnar 'yan uwansu mutane Yajuju wa Majuju. Mafhum? Tayyib. Don haka yake cewa atuni zubur hadid, ku zo mun da narkakken ƙarfe, ku zo mun da yanka yanka na ƙarfe. In an ce zubur shine ƙarfe da aka yayyanka, aka yayyanka, yayyanka, aka yayyanka, shine ce atuni zubur hadid. Hatta idza sawa baina sadafaini, suka yi ta kawo wannan yankakken karfen yana jera tsakanin duwatsu guda biyu inda Yajuju wa Majuju ke ƙetarowa zuwa ga mutane. Mafhum? Tayyib. Suna ta sawa, ana ta sawa, hatta idza sawa baina sadafaini, sanda ya daidaita tsakanin wannan duwatsu guda biyu, ya zama ya daidaita tsakanin su, qalan fuhu, sai ci ayi ta hurawa da zuga zugi. Hatta idza ja'alahu naran, sanda ya zama an narka wannan ƙarfe din, kuma sai sanya kitara akai, sake dora kitar akai, shine narkakken ƙarfe da ake zuba kan ƙarfe, sai ya dunkule waje ɗaya, sai ya bushe. Ashe kenan shamaki tsakaninmu da Yajuju wa Majuju narkakken ƙarfe aka toshe. Bayan nan daga cikin malaman tafsiri akwai wanda suke kiran ƙarfe da aka sanya aka toshe wannan, daga cikinsu akwai Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alai. Sannan kuma akwai Imam al-Alusi as-Sayyid Mahmud al-Alusi rahimahullah cikin littafin sa na Ruhul Ma'ani. Haka akwai cikin littafi na Muhammad Rashid Rida wanda ake kira Tafsirul Manar, suka ce kaurin karfen da aka sanya ya kai zira'i 250. Kaurin ya kai zira'i 250, zira'i 1, zira'i 2, zira'i 3, zira'i 4. Wannan shine kaurin ƙarfe tsakanin mutanen da Yajuju wa Majuju. Wa ma'a zalika fa da manzon Allah ya ce sun hudan fasan da suka huda wannan karfen saboda barnarsu, shine hallaka bi usbu'ihi as-sababa wal ibham a cikin hadisi riwayar Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihim, shine yake cewa wailul lil arab min sharrin qad iktaraba. Burin Allah ya tabbata ga Larabawa saboda sharrin da ke kusanto su. Wannan karfen a yadda yake aka narka shi, wa ma'a zalika sun huda shi da ikon Allah. Daga wannan fitina da ke shigowa duniya, akwai asbab da manzon Allah ya kira yake sa wa duniya fitina. Na farko akwai huda wannan da Yajuju wa Majuju suka yi. Na biyu akwai kashe Uthman bin Affan radiyallahu anhu, mutumin da mala'iku ke jin kunyarsa. Manzon Allah yana faɗa cikin hadisi riwaya ta Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai cewa inna lillahi la sawfan idza qutila Uthmanu sallallahu alaikum ila yawmil qiyamah. Allah iya da wani takwabi, daga an samu 'yan ta'adda azzalumai sun kashe Uthman, wanda suka kashe shi a tarihi shine burbudin Khawarija suka kashe shi. Yace daga an kashe Uthman, Allah zai dora wannan akan ku har zuwa gobe kiyama, wato kashe mutane sai da mai sauƙi. Kaga mun samu manyan dalilai guda biyu a nan wurin. Na farko ga sharrin Yajuju wa Majuju, na biyu ga kashe Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Da haka kula da wannan sai yake cewa fa mastata'u ay yazharuhu wa mastata'u lahu naqaba. Ba za su samu iko ba su Yajuju wa Majuju Su haura wannan ƙarfen da ikon Allah da aka sanya tsakani shi, saboda iya da tul sosai sosai. Wasu malamai suka ce yadda kaurinsa yake haka tulin ma yake. Don haka ya ce ba za su iya haura shi ba, wa mastatahu lahu naqaba, kuma ba za su samu iko a yanzu su huda shi ba da ikon Allah. A wani lokaci? Lokacin da yake magana. Amma daga baya an yi me? An huda, saboda maganarsa ga ma ta faɗa, ya ce hadha rahmatun min rabbi, wannan rahama ce daga wajen Ubangiji na gina muku wannan karfen da ne tsakaninku da su. Wanda yake bayyana maka duk wani alkhairi da ya faru da kai a rayuwa, ya faru da ni a rayuwa, ba dabarar mu ba ne, rahamar Allah ne. Shi yasa annabin Allah Sulaiman ke cewa hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Don haka yake cewa hadha rahmatun min rabbi fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkaa wa kana wa'du rabbi haqqan. Idan alkawarin Ubangiji ya zo, Allah sai ya dirka ke wannan katangar tsakani din. Alkawarin Ubangiji gaskiya ne. Wannan ke bayyana mana akwai ran da Allah zai cire shamakin da ke tsakanin mutane da Ya'juju wa Majuju su shigo duniya. In sun shigo kuma sai ikon Allah, wajen barna da kashe mutane, wajen zaluntar mutane, wajen sanya mutane su koyi sabon Allah gaba ɗaya. Shi yasa daga cikin magabata malamai, musamman na wannan karni, wasu daga ciki sukan ɗauki cewa hatta azzalumai da ake samu, kaga mutane yan guji-guci sai tsabar sabon Allah, irin mutanen Roshiya da makamantan su, ce waɗannan Yajuju wa Majuju ne. Ko da an nassa ba, sai dai a ce barnar Yajuju wa Majuju ne. Amma Sheikh Muhammadu Amin Ash-Shankiti rahimahullah cikin littafin sa na Adwa'ul Bayan, mujalladi na 6, a cikin Suratul Kahfi sai yake cewa babu da ba mu ce Rosiya su ne Yajuju wa Majuju, sai dai kawai barnar su za ta iya shafa, amma dai ba su ba ne, su wasu halittu ne da Allah ya halitta. Amma irin tsiraici da mata ke bayyanawa, je ka kasuwannin mu ka ga tsiraici, je ka makarantu ka ga tsiraici, ko ina kake yawo, ko a bakin masallaci kake yawo, sai ka ga mata tsirara. Shi yasa muna roƙon Allah ya tabbatar mana da cikakkiyar shari'a, da dole waɗannan tsiraicin da ikon Allah sai an yi maganin su da ikon burbuɗin Ya'juju wa Majuju da ke shigo da shi zuwa ga al'umma da ikon Allah. Suna nan dare da rana suna ƙoƙarin shigo da barna zuwa ga al'umma daga wannan hujin da suka yi na wailul lil arab min sharrin qad iktaraba. Wannan sharri da ikon Allah iya nan ya ta kusantowa zuwa ga mutane dare da rana. Fasadi karuwa yake kullun da kullum. Wannan kuma ya malamai suke ƙara fasara da shi cewa a duk wayewan gari da ake, alkhairi ne yake karuwa a duniya ko sharri? Sharri, saboda har a yanzu suna nan suna rusa wannan katanga din. Akwai asar da Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alayhi ya kawo, ya ce shugaban su yana ba su doka su rusa wannan, sai sun yi aiki na haka, sun yi aiki na haka, suna ƙoƙarin rusa katangar. In yammaci yayi sai ya ce musu, to ku huta, gobe za ku zo ku ci gaba daga inda kuka tsaya. Sai sun dawo gobe, sai Allah ya sake jika musu aikin, sai su ga koma sabokar. Su sake yi, su sake yi, in yammaci ya sai ce ku huta, gobe za ku ci gaba da yi. Sai sun dawo sai su ga aikin ya zama sabo. Su sake koma su sake hutawa, sai sun dawo su ga aiki ya zama sabo. Sai suna dab da su ga shi'a'ur shamsi, hasken rana, da ikon Allah sai aikin sake koma sabo, don Allah ya kare su daga hatta hasken rana. Sai ran da Allah ya bashi iko ya ce insha Allahu gobe za ku ci gaba. Idan suka dawo gobe sai su ga inda suka tsaya nan ne, sai a ci gaba, babu sake sabon aiki. Daga nan kuma sai su samu sauƙin rusa abin da suke buƙata da rusawa. Don haka sharrin Yajuju wa Majuju babban sharri ne. Adadin su babu wanda isa ya gaya maka a duniya. Ya ishe ka hujja wancan hadisi riwayar Muslim rahmatullahi alai, idan suka cika duniya babu inda zaka taka sai su kake taka, ga warin su ya ishe ka. Na huɗu a gaggauce shine alaka da ke tsakaninmu da Yajuju wa Majuju a filin hisabi. Sikelin da Allah yake auna aiki tsakanin mu da su ɗaya ne. Akwai sikeli a wajen malaman akida, mu kiyaye wannan. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimuna, cikin A'raf ko kuma Suratul Mu'minun. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khaliduna. Haka akwai sikelin auna aiki, ɗaya za a auna mana da su.
Na biyu akwai hisabi. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Na uku, da ikon Allah, akwai nashrud dawawin, raba takaddu. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, duka ya shiga ciki. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Wannan duka ɗaya za a mana raba ayyuka. Malamai suka ce duka tsakanin mutane da Yajuju wa Majuju ɗaya Allah yake musu, har zuwa ƙetare sirati ɗaya ne. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Tsayawa gaba ga Allah, yadda za mu tsaya a mana hisabi, haka za su tsaya a masu hisabi, saboda asalin mu ɗaya ne daga Adam alaihi salam. Kamar yadda hadisi a Bukhari ya faɗa cewa kowa zai tsaya gaba ga Allah, laisa bainahu wa bainahu tarjuman. Idan aka yi hisabi, group da Allah yake a filin kiyama, akai wasu aljanna Allah ya samu a ciki, akai wasu wuta Allah ya kare mu. Wannan duka ɗaya ne da Yajuju wa Majuju. Dogaro akan wannan, mu duba hadisi riwaya ta Imam Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ba. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce gobe kiyama Allah zai ce wa babanmu Adam alaihi salam, ukhruj ba'athan nar, ka je ka fito da yan wuta, ka je ka ɗebo yan wuta, saboda shine babanmu. Sai Adam alaihi salam ya ce, wa ma ba'athun nar, menene adadin yan wuta, menene yawan su yan wuta, ina yan wuta suke, me siffarsu? Sai Allah ya ce masa, fi kulli alfin tis'a mi'atin wa tis'atin wa tis'ina fin nar illa wahidan fil janna. Fi kulli 1999 fin nari illa wahidan fil janna. Fi kulli alfin tis'a mi'atin wa tis'atin wa tis'ina fin nari illa wahidan fil janna. Manzon Allah ya ce duk inda aka samu group na mutane 1000, mutum 999 'yan wuta ne, mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Gobe kiyama Allah zai ce, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ku rarrabu ya ku masu laifi yau. Sai a yi group dubu dubu, mutane da Yajuju wa Majuju, a yi group dubu dubu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A duk inda aka samu group na mutane 1000, Allah ya ce ya yi wahayi zuwa ga Adam alaihi salam, a duk inda aka samu group na mutane 1000, mutum 999 'yan wuta ne, mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Mutum 999 'yan wuta ne, mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Mutum 999 'yan wuta ne, mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Manzon Allah ya ce, yawma yashibu saghir fatara nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Rana ce da mutane za ka ga yaro ƙarami, yau aka haifi jinjiri, saboda bala'i da musifar filin kiyama yana fitar da furfura a kansa, yanzu aka haife shi. Wa tada'u kulli zati hamlin hamlaha wa tara nasa sukara wa ma hum bisukara. Ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wa la yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. An halicci mutane 999 'yan wuta ne, mutum ɗaya ne ɗan aljannan. Hadisi ne fa a Bukhari. Annabin Allah ya ce rana ce da yaro ƙarami, wani kwanansa ɗaya, wani satinsa ɗaya, wani watansa ɗaya, wani shekararsa ɗaya a duniya, yake fitar da furfura a jikinsa. A filin kiyama mutum yake fitar da furfura a jikinsa. Wani hadisi da ya zo a cikin Ukhta Hal Turidina Sa'ada na Ali ibn Abdul Khaliq al-Karni hafizahullahu ta'ala, annabin Allah ya ce in ana auna ayyukan mutum a filin kiyama, yana Allah Allah, yana addu'a. In ana auna ayyukan mahaifiyarsa, dan adam yana Allah Allah ina ma a samu uwarsa ta zalunce shi, a ɗebi ayyukanta na ƙwarai a bashi, ko a ɗebi zunubansa a dankara a kanta a kai ta wuta. Dan adam yana Allah Allah a kama uwarsa ta zalunce shi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fa shine wunin filin kiyama. Yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi.
Fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Babu alaka tsakanin wani da wani. Annabin Allah ya ce sai ka ga yaro ƙarami yau aka haife shi ga furfura a jikinsa. Wataran nasa sukara, mutane suna cikin maye saboda ga su a filin kiyama za su rabu mutum dubu dubu, 999 'yan wuta ne, ɗaya ne ɗan aljanna. Fa inna lillahi. Me zai hana mutane a cikin maye, jama'a? Ko a yau ka rubuta jarabawa a duniya, wannan duniya makaskanciya ɗin, aka ce a ajinku mutum ɗaya ne ya ci jarabawa, 9,999 sun faɗi, mutum ɗaya ne ya ci, an ci ko an faɗi? An faɗi. Fashtar da zalika alaihim, sai wannan yayi tsayani zuwa ga sahabbai radiyallahu anhum, hankalinsu ya tashi, suka shiga cikin halin kakanikayi. Ka duba imanin sahabbai, amma duba yadda suka kaɗe. Fashtar da zalika alaihim, wannan ya tsananta a kansu, suka samu kansu a halin kakanikayi. Suka ce: "Ya Rasulallah, ayyuna zakar rajul? Wanne ne mutum ɗaya a cikin mun nan? Wanne ne mutumin da zai shiga cikin aljanna a cikin mun nan?" Sai ya ce: "Abushiru, ina muku bushara, ina ba ku labari mai daɗi ku sahabbai." Ba fa ni yake gaya da kai ba tukunna, yanzu da sahabbai aka fara, sai dai idan mun yi koyi da wani abu ɗaya tukunna, da ikon Allah mu shiga cikin wannan ɗin. Ku sahabbai, ina muku bushara, minkumur rajul, a cikin ku za a samu mutum ɗaya, wa min ya'juju wa Majuju alf. Wannan majority din na dubu ana samu a cikin Yajuju wa Majuju ne. Da wannan malamai suka ce a filin kiyama za mu tashi mu da su abu ɗaya ne, sai an yi hisabi a samu fariqun fil janna, Allahumma ij'alna minhum, wa fariqun fis sa'ir, na'udhu billahi min zalika. Kula ga wannan, malamai suka ce haka ake tada mu ƙarƙashin wannan hadisi a matsayin abu ɗaya. Amma dai duba girman wannan group ɗin da za a ce mutum 999 an kai su ta ɗaya zai je aljanna. Al-makhraj wal khatima. Na farko ƙarƙashin wannan, daga cikin abin da malamai suke ɗauka al-makhraj shine in ana magana akan ashratu sa'a al-kubra, wallahi tallahi billahi, hanyar tsiran mu ɗaya ne, shine mutuba gabanin Allah ya kawo wannan rana din. Mu yi gaggawan tuba gabanin Allah ya kawo wannan rana din. Wannan ita ce hanyar tsira ƙwaya ɗaya. Mu tabbatar mun tuba zuwa ga Allah. Dalili, malamai suka ce idan aka samu wannan ashratu sa al-kubra sun bayyana, ko mutum ya tuba, ya daina sata, ya daina zina, ya daina munafurci, ya daina hassada, ya daina komai a duniya, ya ce ya Allah na tuba, za a karɓi tuban? Wallahi al'azim, daga Yajuju Majuju sun bayyana, Allah bai bukatan tuba. Wannan shine tafsiri da babban malami yayi, Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah, ƙarƙashin ayar da Allah ke cewa: yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Lokacin da sashen ayoyin Allah ke zuwa, su ne manya-manyan alamomin tashin kiyama. Daga an fara zuwan Dajjal, an fara maganan ga Yajuju Majuju sun shigo duniya, daga wannan lokaci ko mutum ya yi imani, imaninsa ba zai mar amfani ba. Ga hadisi riwayar Muslim da Bukhari rahmatullahi alai: inna Allaha yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layl hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Don haka wannan shine, sai mu tuba tun a yanzu daga dukkan wani zunubi. Daga waɗannan ababe da muke magana sun bayyana, an ce ga Yajuju wa Majuju sun rusa komai, sun shigo duniya. In mutum ya ce ya koma zuwa ga Allah, Allah bai bukatan wannan tuba, ƙofar tuba an kulle ta. Hadisi a Muslim, manzon Allah yake cewa akwai wata ƙofa sunanta babu tauba, babin tuba. Daga wannan sun fara bayyana, Allah zai kulle ta nan tuban mu ke shiga in tana buɗe da ikon Allah. Daga sun bayyana sai Allah ya kulle ta. Ko mutum ya tuba, ba za a karɓi tuban ba, Allah baya buƙata. Mafhum? Tayyib. Na biyu, malamai suka ce al-akhdhu bil aqida as-sahiha, gaggawar riko da aqida mai inganci, shi zai sa idan al-ashrat al-kubra sun bayyana, Allah ya kai ka aljanna. Dalili suka ce ana samun wannan da Allah ya ce, da manzon Allah ya ce wa sahabbai: "Abshiru minkum rajul", daga cikin ku za a samu mutum ɗaya. In an ce daga cikin ku, shi daga cikin sahabbai. Sahabbai su ne skelin auna imaninka da kuma imanina. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. To idan kana so ka zama daga cikin sahabbai, Malamai suka ce labudda an takuna ala aqidati sahiha, labudda an takuna ala wifqi hayati sahaba aqidatan wa mu'amalatan wa akhlaqan wa ilman wa qawlan wa amalan wa fi kulli shay'in. Sai mun yi koyi da sahabbai radiyallahu anhu. Mu ɗauki sahabbai su ne model ɗinmu a rayuwa. Mai zai hana Yajuju wa Majuju su sanya barna ga mutumin da ya bar koyi da sahabbai, yake koyi da Ronaldo, yake koyi da Beckham, yake koyi da manya-manyan kafirai da ke ƙasar America, homeboys? Mai zai hana shiga cikin Yajuju wa Majuju? Don haka da ikon Allah, mai shiga cikin irin halaye na sahabbai shine yake shiga cikin mutanen da suke tafiya aljanna. Don haka ƙarƙashin bayyanan Yajuju wa Majuju, abin da zai sa a ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, kai ka shiga cikin salihan bayi, shine koyi da rayuwar sahabbai radiyallahu anhu. Koyi da rayuwar Yajuju wa Majuju sai kai mutum zuwa ga halaka. Allah ya kare mu daga halaka. Na uku, malamai suka ce shine yin addu'a. Addu'a da dama mun karanta daga manzon Allah, tsira da shi sabata gare shi. Daga cikin abin da Allah zai kare ka a rayuwa daga irin fasadin Yajuju wa Majuju shine yawan riko da addu'a da kake karantawa don neman tsarin Allah daga Dajjal, shine Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahaya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. Kaga fitnatil mahaya, fitnar Dajjal, Yajuju wa Majuju ya shiga ciki, don a cikin duniya Allah yake jarraba. Haka kuma har zuwa kabari, wannan fitinu da ikon Allah suna biyo mutane. Don manzon Allah fara cikin hadisi, riwaya ta Bukhari rahimahullah, cewa innakum satubtaluna fi quburikum qariban aw nahawan min fitnatil masih Dajjal. Hatta a kabarin ku sai Allah turo muku wata irin jarrabawa da take zama daidai wa daida ko kusa da irin fitnar masihid Dajjal. Don haka riko da addu'a da ikon Allah zai kai mu zuwa ga yin nasara. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Wannan shine na uku da ikon Allah. Na huɗu, malamai suka ce shine neman ilimi da aiki da shi. Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Neman ilimi don Allah da aiki da ilimi don Allah. Na biyar, malamai suka ce sahibantan bayan Allah na ƙwarai. A duk inda kake, in baka son irin barnar Yajuju wa Majuju, ya zama kana shiga cikin bayan Allah na ƙwarai ne, masu aqidar sunna wanda ba a zargin aqidar su da ko sun wuce sunna ko sun gagara isa. Ka tsaya cikin salihan bayi wanda suke kan aqida da sunna. Wannan shine ka'ida: masal jalisi salih wa jalisi su ka hamidul miski wa nafikil kir. Fa hamidul miski imma an yu'tiyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajid minhu rihan tayyibatan, wa hamidul kir wa imma an yuhriqaka wa imma an tajid minhu rihan khabithatan. Manzon Allah ba da misalin aboki na ƙwarai da na banza a cikin hadisi, riwaya ta Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihima. In ka sahibanci mutanen ƙwarai, da ikon Allah irin wannan fasadi na Dajjal, Yajuju wa Majuju, da ikon Allah in ya zo za ka yi nasara. Idan ka sahibanci mutanen banza a ɓangaren aiki, ta ɓangaren zina suke yi, shaye-shaye, ko ka sahibanci mutanen banza wanda ake ganin ba kan aƙidar sunna suke ba, sun kauce wa sunna, cikin sauƙi irin wannan barnar da ikon Allah na iya ɗaukan ka. Rikon addini da tsanani ba da imani ba, wallahi al'azim bai sa mutum ya nasara gobe kiyama. Abin da yake ba mutum nasara shine rikon addini da imani da kuma mai ilimi akan wannan imanin. Duk addinin da mutum ya riƙe, in dai ya riƙe addini bai da karatu, ƙarshen sa zai barne da ikon Allah ya lalace. In ka ɗauki rayuwar khawarij, sun fi sahabbai radiyallahu anhum ibada, sun fi su kankan da kai, sun fi su yawan karatun Qur'ani, sun fi su sallah. Wannan zai hana su shiga wuta? Mun karanta rayuwarsu. Ashe wannan ba shi yake hanawa ba. Me yake hanawa? Neman ilimi don Allah da kuma tsayawa akan manhaji na aqidar sunna min gairi tafritin wala ifratin. Hatta a kasan na akwai wanda suka ɗauki addini da tsanani ba ilimi, suka haramtar da komai, suka kafirtar da komai. A cikin su akwai wani da sunansa Sun Mastakamu, sunansa Ustaz Sun Mastakamu. Wallahi al'azim bai kai shekara 1 ba ake ban labarin yana yawo yanzu da mata ne kawai a mota, babu abin da yake ciki sai shedanci. Wanda suka gan shi amintattu ne. Me dalili?
Imani ne babu ilimi a cikinsa, ba imani akan manhajin sunna ba, manhaji ne da ya wuce na sunna. Wannan bai hana mutum daga halaka daga cikin irin fitinar Yajuju wa Majuju. Allah ya kare mu daga wannan. Allah ya tabbatar da mu akan manhajin sunna. Allah ya ɗauki rayuwar mu da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq.
Assalamu ala rasulil karim. Wa assalamu alaikum. Tambaya na ita ce, su waɗannan halittu Yajuju da Majuju, wani irin abinci suke ci, kuma ta wani hanya suke samu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai, babba abin da za mu gane shine an ce halittu ne, ba suna cikin aljanu ba, ba kuma sinfi na uku ba. A cikin suwa suke? A cikin halittu irin namu. So da ka in ka ɗauke su cikin halittu mu, baka da bukatan ka ka tambaya akan abincin da suke ci, don dama malamai sun ce abin da ya tabbata shine a cikin mu suke, don suna cikin zuriya ce ta Adam alaihi salam. Zuriya ta Adam alaihi salam kuma kowa san irin nan abincin da suke ci, shi kake ci, ni nake ci. Wallahu ta'ala alam.
Na'am. Malam, mai tambaya ta gaba yana cewa, malam, a ina ne wannan katangan yake a duniya?
Malaman tafsiri sun yi maganganu da dama akan location na wurin da wannan katanga take. Mafiya yawa sun fi kaiwa ta wajen ɓangaren ƙasar Turkiya suke ambatawa. Sai dai babban abu, ababe da dama gaibiya ne a shari'a, sai ka amince da su kawai. Daga shari'a ta ce akwai, sai ka yadda. Amma an fi nassabawa zuwa ga ɓangaren Turkiya ta waɗannan wuraren, shi aka fi jinginawa. Wallahu ta'ala alam.
Na'am. Malam, wannan mai tambayan yana cewa, shin Yajuju da Majuju akwai salihan bayi ne a cikinsu?
A cikin karatu gaba ɗaya da na yi, banga inda aka kira wasu kai tsaye aka kira salihan bayi ba. Kawai shari'a gaba ɗaya in ta zo takan kira su da barna ne. Sai dai ka'ida wani lokaci ba ma iya toge watakila a samu shirye ba, saboda shari'a takan yi wani lokaci aiki da hukuncin al'akalla tabi'un lil akthar, kamar yadda Nuhu alaihi salam ke cewa, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Kaga nan ya nufin majority ne fajirai din, amma ba duka ba. So da haka, wallahu alam, abin da ya bayyana a zahiri dai nasi shine an kira su da barna ne a gaba ɗayan su. In akwai abin da aka toge, wallahu alam.
Tambayarsa ta biyu tana cewa, malam, ni ne yake tukin mota, sai na muka fada cikin motan, sai mutum 10 daga ciki suka rasu. Malam, kowanne daga cikinsu zan yi azumi 60 a kansa?
Wato wannan matsalar khilafiya ne, ya taɓa magana mai tsawo akan ta a jami'a, ka neman masu kaset su baka kaset ɗin ka ji. Akwai wanda suke 10 za ka yi, akwai wanda suke ga ɗaya za ka yi. Ba na baka shawarin ka ce kawai bari ka ɗauki sauƙin, duba min shari'a ta ce. Ba zan iya kawo akawalin yanzu dukkanin su nan ba, sai dai ka je ka nema. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan mai tambayan yana cewa, zan iya tuba ga ayyukana ga baki ɗaya waɗanda na yi su munana, ko kuma sai na bi su ɗaɗɗaya?
Za ka iya tuba a dunkule in tsakaninka da Allah ne. In kuma tsakaninka da wasu halittu ne, to wannan kuma ba zai yi ka yi tuba a dunkule ba, sai ka mai da haƙoƙinsu zuwa gare su. Amma tsakani da Allah ne, duk laifinka zai tara ya yafe maka, wannan babu kokonto a kai. Sharɗan tuba muhimmai na farko mu kiyaye su shine tuba kai ikhlasi. Wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu ad. Tuban da ba don Allah aka yi ba, Allah ba ya karɓa. Ka tuba don ka samu aiki, ka tuba don a baka aure, ka tuba don wasu su yarda da kai, duk ba tuba ba ne, sai dai in don Allah ka yi. Na biyu da ikon Allah shine al-iqla, ka nisanci sabon Allah take. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihuna. Na uku da ikon Allah shine kai annadamu, nin nadama. Akwai hadisi a sahiha cewa annadamu taubatun, nadama kan da tuba ne. In kai regretin, ka ji ka tsani kanka saboda laifin da kai, sharadi na uku kenan. Na huɗu da ikon Allah al'azm, daura niyyar ba za ka koma zuwa ga wannan sabon Allah din ba. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, shine asalin taubatan nasuha, tuban da babu komawa baya. Na biyar da ikon Allah shine ka tuba gabanin mutuwa ta zo maka, saboda in mutuwa ta zo Allah ba zai karɓi tubanka ba. Walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala Inni tubtul ala, Allah bai karbanta. Hadisi a Tirmidhi kuma ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. In ka zo gargara, Allah bai buƙata. Ai Fir'auna ma da ya zo gargara yayi me? Ya tuba. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qabla wa kunta minal mufsidina. Yanzu ne ka tuba bayan ka gama barna, yanzu ka tuba? Shi da kansa Fir'auna ya ce wa ana minal muslimina. Musuluncin ya amfane shi? Na shida shine ka tuba gabanin wannan alamomin kiyama manyan su bayyana. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. In akwai haƙƙin wani, ka ƙara sharadi na bakwai shine da ikon Allah ka tuba ta ɓangaren mai da haƙƙin wanda ka zalunta a wurinsa. Hadisi a Bukhari: man kanat indahu mazlima li akhihi min irbin aw mal falyatahallalhu. Kai ƙoƙarin kuɓuta. In wanne ka ci dukiyarsa, dole ka mayar. In mutuncin wani ka ci, kamar kazafi ko ƙarya ko sharri ko munafurci ko hasada, wallahi al'azim ba za a gafarta maka ba sai ka je gare shi ka roƙi gafarta maka. Duk kaulin da kai akan wani ba gaskiya ba, ko kuma ka ji labari rumo ka dorar, to gobe kiyama kar ka yi mamaki akan kalmar minti ɗaya ibadar ka na shekara 10 ta kare bata biya bashin ba a filin kiyama. Kalmar minti ɗaya, mutane ba san hatsari na magana ba. Kalmar minti ɗaya. Hadisi da yake cewa wai in kai taba haƙƙin wani ka roƙa mar gafara Allah, to shikenan ka tuba, wannan hadisi malamai suka ce da'ifi ne ashaddu da'afan. So haka in ka cika wannan sharuɗa tsakaninka da mutane, insha Allah ta'ala ka tuba kenan cikakkiyar tuba. Sai kai gaggawa gabanin Yajuju wa Majuju. Allah ya samu wanye lafiya. Wallahu ta'ala alam.
Malam, tambaya ta ƙarshe ko shawara ne za mu ce. Malam ya ce, na rubuto wannan takarda ne domin mika shawara ta zuwa gare ka. Idan ya dace sai a yi amfani da ita, in dai bai dace ba sai a watsar da ita. Malam, a gaskiya dubban al'umma suna amfanuwa da karantarwarka cikin wannan masallaci, wanda mafi yawa daga cikinsu mutane ne masu amfani da harsunan Hausa, kuma da shi muke amfani. Saboda haka nake so inda hali, duk lokacin da aka yi tambaya da Turanci ko da Larabci, idan ka yi bayani wa mai tambayan da yaren da ya yi tambayan, sai ka taimake mu, mu 'yan uwa irina wanda ba ma jin irin wannan yare kamana, sai ka mana bayani da harshen Hausa, domin abin da ake tambaya, abin da mutumin yake tambaya ɗaya ne daga yake yin, amma tambayan shikenan abin da ya faɗa.
To, babban matsala da ake samu na farko, Allah ya saka maka da alkhairi akan shawarin, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Na ji shawarin kuma na ɗauka, amma akwai me? Akwai magana. A ka'ida, abokina ko kuma ɗan uwana, kai ya dace ka yi yunƙuri ka koyi larabcin, ko kuma a fassara larabcin kullum da Hausa a kashe ma gwiwa daga koyan? Tambaya ɗaya ne. Kai ya dace ka koyi larabcin da muke magana, ai kan larabci yake magana ko? Na Turanci da sauƙi, na Turanci da sauƙi, na Turanci za a iya fasara, amma na larabci din ne ya dace? Kai ya dace wannan ya shajja'a ka, ka ji yanzu an tayar ma da zakaminka na namiji, yadda kake ta fuka-fuka da leda ba, ka je nan gaba kai ma kana ƙoƙarin shiga cikin larabcin, shi ya dace, ko kuma kawai a fassara maka da Hausa ka ji jikinka ya mutu, ba ma sai ka koya ba? Tambaya nake yi, wacce wanne ya dace? Ya yi ƙoƙari ya koya. Ka'ida wani lokaci da ya sa bani fassarawa, na farko ana iya samun ƙarancin lokaci da aka yi tambaya din. Na biyu, wata tambayar wanda ya da larabci sai ga ba ka da bukatan fassarawa da Hausa, li'anna man sa'alaha bil arabiyya yafhamu jawabaka bil arabiyya, wa hunaka ashiya allati la nahtaju an nufassiraha bi lughati al muhalliyya لأن الإنسان لا يستطيع أن يفهم حقيقة الأمر. أما إذا سئل بالعربية وأجيب بالعربية فهذا يكون صوابا إن شاء الله تعالى. Irin wannan yakan faru kaga wasu ababe da ba bukatan ma wani ka kai masa abin da hankalinsa bai kai ya iso ba na ilimi. Na uku, nakan ɗauka wanda ya tambayan ɗalibi ne da ya tambaya, wani ɗalibi yana koyan larabci, yana sha'awan ya ga in ya rubuta tambaya za a gane ko ba za a gane ba. Don wasu larabcin da ake ana ko sun iya larabci sosai suke tambaya tambaya mai kyau, amma wanda ka ga larabcin ka san da ƙarfi yake rubutawa. Larabcin kalmomin wasu sun yi larabci, amma dukkan lexis and structure din da Hausa yake yi.
To amma yana so ya ga za a gane larabcinsa ko ba za a gane ba. An gane sai ya ji hankalin sai ya kwanta, ashe za a gane tambaya ta nima. To sai ka amsa masa, ka nuna masa ka gane, ya kuma ji amsar, zai gane an gaya masa ko ba zai gane ba? To sai ya ji da ikon Allah zai gane. Ina fatan mun fahimta. So wannan shi yasa wani lokaci ake yin haka. Amma in na sha'afa haka akwai buƙatar wani lokaci a fassara da Hausa, insha Allah ta'ala, bil munasaba in ban sha'afa ba kuma akwai lokaci za a fassara da Hausa. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai yana cewa makaruhi ne ga wanda suka iya larabci su riƙa gamuwa da juna suna yin Hausa ba sa larabci. A shekin wanda yake bayyana mana hatta karantarwa da ake da Hausa a babin darura ne. Da me ya dace a yi? Sai a ba da larabci. Ko wata ran za a gwada, sai a sa muhadara bayan sallah da larabcin, sai kowa ya zo ya auna kansa. Insha Allah kun amince. Yana da kyau haka, daidai ne a shari'a. Duk da hadisin da ke cewa ku koyi larabci, ni balarabe ne, manzon Allah ke cewa Qur'ani ya sauka da larabci shine maganar yan aljanna, wannan hadisi Sheikhul Islam rahimahullah yake cewa mawdu'i ne. Wa ma'a zalika Qur'anin ai balarabe ne, bilisanin arabiyyin mubin. Manzon Allah menene shi ma balaraben ne, daga cikin Isma'il zuwa ga Kinana zuwa ga Quraish zuwa ga Banu Hashim, haka aka ciro shi. Qurayshawa zuwa ga Banu Hashim, haka aka ciro shi, larabcin ne. Maganan cewa aljanna ana larabci, wannan shine malamai suke magana da yaka. To yanzu tambayar da nake muku, aljanna larabci ake ko kuma kowane yare mutum zai yi? Tsakaninku da Allah ku kawo mun hujja. Na'am, babu wani hujja. An ga kama magana sai ka kawo magabaci ba. Shaykhul Islam rahimahullah yake cewa babu wani nasi da ya fito karare ya ce larabci ake a aljanna, illa kilan salama salama. Wannan daman kwani ba larabe ne, ko labari yake hakaitowa ai larabci yake mai da kowane labari. So wannan kawai shine magana. Dan an ce salama larabci ne bai zama cewa daman larabcin za a yi ba. Yace babu wani nasi da ya bayyana karara. Kula ga wannan aljanna ababe da dama suna halatta ai. Me ne kake a duniya aljanna baya halatta na rayuwarka haka? Ibadu ne aka sauke maka, amma aka more ka cashe aljanna duk ya halatta. Takarda ta ƙarshe, wannan kai tsaye wani ya turo ta gare ni. Assalamu alaikum, tare da fatan kana lafiya. Ina mai fatan wannan takarda za ta sadu da kai ya sheik ya talib ya dace. Ga tambaya ta da kuma shawarwari, tare da fatan za ka yi magana game da wannan matsaloli da kuma da suka addabe mu a yau a cikin musulmi. Na farko, yadda musulmai suka rarraba a masallatai, musamman idan ka je kasuwanninmu sai hankalinka ya tashi game da abin da yake faruwa. Shin malam, ga masallaci, ya halatta a yi sallah a rumfan kasuwa? Ina fatan malam da ma sauran malaman Bauchi za su yi magana akan wannan ɗabi'u da suka cika kasuwanninmu. Na gode, Allah ya kare ka, amin summa amin, bisalam. Wani bawan Allah ne tura takardar. Takardar na da muhimmanci. Wannan ba a garin Bauchi ba ne, in ka je garin Gombe haka ne, in ka je Kano haka ne, in ka je Kaduna haka ne, in ka je Maiduguri haka ne. Bil haƙiƙa yawan raba masallatai na cikin abin da yake tada hankali na a yanzu a rayuwa, tsakani da Allah. Kuma musamman idan ya zama qati'i ba zan bi wani sallah ba. Mun san sharran da yake hana abi sallah. Kana iya sallah a bayan liman, shi liman bai da sallah, kai kana da shi. Duba aqida at-tahawiyya sharhun wa ta'liqun. Yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum, in akhta'u falakum wa alaihim. Imam at-Tahawi rahimahullah yake cewa wa nara salah khalfa kulli barrin wa fajirin. Imam al-Bukhari rahimahullah babi guda ya buɗe a cikin littafin sa na Sahih al-Bukhari cewa babu salah khalfa mubtadi. Shaykhul Islam rahimahullah mujallidi guda ya rubuta akai. Kana iya sallah bayan liman, shi bai da sallah, kai kana da sallah. Ashe matsalar sallah shari'a ta ba mu sauƙi akai. To mafiya yawa ma matsalar ta mu ba wai ma ba abin sallah mane, haka kawai ne. Wani iya so shi ma ya buɗe masallaci da jama'arsa, wani ma iya so ya buɗe da jama'arsa. Masallaci fa ba na kamsa ba, yau juma'a mun kai matakin da speaker wannan masallacin na shiga speaker wancan masallacin. Don Allah mai za mu je mu ga Allah gobe kiyama kan waɗannan ababe din? Ni wani na san ba kafirta ba, zan bi sallah. Na san musulmi ne, in kuskure yake ni ma ina kuskure wataƙila, in yana kaza ni ina laifi kaza wataƙila. Abinda ba da hujjan ya hana bi sallah sai ga abu ya zama mai sauƙi. Yau an kai matakin da masallatan juma'a speaker na wani masallaci na shiga wani masallaci, babu wannan a garin nan. To Allah me za mu je mu ga Allah gobe kiyama akan wannan? Wannan fa min ashrati sa'a, manzon Allah ke cewa iya cikin alamomin tashin kiyama yawan gina masallatai.
Ga hadisi na sahabi radiyallahu anhu na daga cikin Banu Salima. Ka'ab yana cewa wani mutum da yake zuwa masallacin manzon Allah yake cewa ban taba ga mutum mai nisan sa ba zuwa masallaci. Tafiyar da yake fa ya zo masallacin manzon Allah ya sallah daga bayan gari ne, yakan yi tafiyan kilomita wajen 4 ne kafin ya samu masallaci da zai sallah. Kilomita 4 ya je sallar azhar, ya je la'asar, ya je magariba, ya je isha, ya je asuba. Yau ina zaka je kai sallah, kai tafiyan kilomita guda a Bauchi baka samu masallaci ba? Sahabi iya kilomita 4, har ma aka ce masa, mai zai hana ka dawo kusa da masallacin manzon Allah? Ya ce wannan ba zai ban sha'awa ba, in zauna a nesa shi yafi mini alkhairi. Aka gaya manzon Allah, tambaye shi me dalili, yace dalili shine na so a riƙa rubuta masa ladan tattakinsa zuwa masallaci, tafiyarsa da dawowarsa. Manzon Allah ya ce laka zalika kulluhu, wannan Allah baka dukkaninsa. Shine wala tubu ma qaddamu wa asarahum. Tafiyar da kake ana baka lada, dawowa ana baka lada. Sahabi iya tafiyan kilomita 3, wani kilomita 4, ya je ya yi salloli guda biyar. Mai zai hana mu yin salloli a waje ɗaya muna haɗa ƙarfin mu? Yawan faraba masallatai hatta a kasuwa, wani suna nasu kaza a rumfa kaza, wani suna nasu kaza a rumfa kaza, ya shiga cikin fa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirina. Duk inda muka haɗu yanzu, kaddara masallatai biyu ne manufofin su ɗaya, sai suka haɗu waje ɗaya suna sallah, da suna rarrabe da suna haɗu, wanne fi lada? Hatta adadin mutane iya da alaƙa da ladan da Allah yake bayarwa. Haɗuwan da ake waje ɗaya yana da alaƙa da ladan da Allah yake bamu. Ga maslahan haɗin kai da yake kawowa, ga na biyu ga ƙaunar juna da yake kawowa, na uku ga gamuwa da juna da ake a gaisa, na huɗu wani zai tsawaita tafiya ya je ya sallah, na biyar da ikon Allah mun haɗa ƙarfin mu waje ɗaya mu iya tunkaran ƙalubale da ke tunkaran mu. Amma sai ka je anguwa ɗaya sai ga bata je ko ina ba, masallaci biyar, bakwai, tara, 10, ya zama mulki. Ya dace mutanen da suke gina masallaci a yanzu, musamman musamman wallahi wasu azzaluman shugabanni, hadisai ake karanta musu ba na tawili, su yi ta masallatai, ka ga masallaci mutum uku a can, can mutum huɗu, can mutum biyar. Akwai masallatan da ba a sa mutum 10 suke sallah a cikinsa. Masallaci da sai ka ƙetare gate din mutum ka shiga kai sallah. An gaya mar hadisin man bana masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Ya saci biliyoyi, yanzu yana ga in ya gina masallaci ya ishe shi, za a gina mai gida aljanna. Wallahi tallahi billahi, duk wanda ya ɗauki dukiyar al'umma, ko an karanta maka hadisin nan sau miliyan 100, wallahi Allah ba zai gafarta ma ba sai ka mayar da dukiyar. Alkawarin Allah ne wannan, haƙƙin al'umma ne. Sai a ce wayan ka gina masallaci, automatic Allah zai baka gida aljanna. Shikenan mutum sai duk laifin da yake sai ya gina masallaci. Ka riƙa zuwa garuruwan da ake gina manya-manyan gidaje, je ka garin nan anguwar da ake manya-manyan gidaje, kowane gida da masallacinsa. Kuma haka za mu je gaba, kowa sai gina masallacin. Dukiyar a ɗauki nauyin marayu mana, a gina islamiyoyi mana, a yi sponsorin yara su je su yi karatu mana. Masallaci kadai shine bukatan al'umma? Shine kadai buƙatar al'umma kawai mu gina masallaci? Shine abin da ya damu al'umma a yanzu kadai kenan? To balle na kasuwan da wani lokaci ba ma masallacin, rumfa ce za a je a zauna ana sallah a cikinta, wanda shedan ke kawo mana rarraba kai ba mu sani ba. Mu haɗa ƙarfin waje dai shine da dai mu yi sallah jami'i kwa ɗaya shine da dai yin salatul jama'a thaniya, amma yi jami'in farko a dawo a ta biyu. Masaba uku suka ce bid'a ne, ɗaya suka ce makaruhi ne. Duba Tamamul Minna fi ta'liqi ala fiqh sunna. Hatta hadithin man yuridu an yatasaddaqa ala hadha falyusalli ma'ahu, malam Albani rahimahullah ke cewa wannan ba hujja ba ne, don akwai ikhtilafun niyya a ciki. Wato a masallaci ɗaya ma a yi jam'i na biyu na uku ba a son sa sai ya zama dole. Wanda suka yi sauƙin halaccin sa kaɗan ne, amma malamai da dama, sahabbai in sun zo sun samu an yi sallah ma sai su koma gida su yi sallah, wasu yusalluna furada. Wannan mai kyau mana wai a masallaci ɗaya ma kenan. Yau kowa yana da izza sai koma ya ce ni ma bari yi masallaci na, wani shi bari ya koma masallacin sa. Tun yana kan na juma'a har ya zama na khams salawat, kowa nasa zai yi. Wani ƙofar gidansa ne rumfasa, yanzu ne masallaci. Allah ya samu wanye lafiya. Bil hakika wannan ba zai kai mu ko ina ba. Mu riƙa tsaye da tafiya muna zuwa masallaci muna sallah, mu haɗa ƙarfin mu waje ɗaya, shi zai taimake mu. Kalubalen da ke tunkarar mu wannan matsala yake ƙara mana. Insha Allah ta'ala in muna raye gobe za a rufe karatu na jami'a, za mu yi karatu na ƙarshe kuma shine kammala littafi ɗin in Allah ya amince. Hajatuna ila al-ikhlas. Yan uwa da ba su samu zuwa ba, ina ba su shawari wanda za su iya fahimtar littafin kai tsaye Ba laifi su nema su karanta saboda muhimmancinsa. Wanda ba su iya fahimta ba, su nemi karatun da aka yi dukkaninsa daga farko har ƙarshe, bai wasu darasi 9 ba ko wani adadi mai kama da haka, insha Allah ta'ala. Bayan nan, Juma'a mai zuwan nan, insha Allah, daga sallan Juma'a zuwa la'asar za mu fara tafsiri a jami'a wannan Juma'a, insha Allah ta'ala. Yawa, ba mun ce fa shine Ramadana ba. Za a fara tafsirin ran yaushe? Ran Juma'a. Ku fahimce ni, ba na ce an ga wata ba, ban gani ba. Kawai za mu fara ne ran Juma'a, kowa ya gane. Na da yake nan, washe gari Asabar za a ci gaba da insha Allah ta'ala daga wajen ƙarfe 4 ko wani lokaci mai kama da haka zuwa ƙarfe 5 da ɗan kaɗan, insha Allah ta'ala a tashi. Daga kuma Asabar har zuwa lokacin da Allah ya rayar da mu ko lokacin da Allah ya kaddara a kammala, a haka za a ci gaba da yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Yan uwa, ina roƙon da Allah addu'o'inku na alkhairi a cikin wannan watan Ramadana. Don Allah ina roƙon ku addu'a ta alkhairi a wannan wata mai alfarma. Duk wanda yake qiyamul layl ko zai buɗe baki, ina roƙon don Allah, musamman wanda ya san na taɓa amfanansa da wani abu na ilimi a duniya, ina roƙon alfarmar addu'a a wurinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.